'Yan gaske, 'yan tayi daɗi da kuma 'yan gangan 18 suka shiga jerin manema auren kujeran Baba Buhari a 2023. Kun san wasu, wasu kuma ko a shafin Twitter da Instagram ba su da rai. Ga dai rahoton Hausa Guy mai taken Kwakwafi kashi na ɗaya.
Assalam salamu jama'a da ke ƙasata.
Manema 1,101 suka shiga gasar tseren ɗarewa jajayen kujerun Abuja 109, su kuma sami sabon sunan dattawan ƙasa 'yan doka. Sai kuma mutane 3,122 da ke fafatawa wajen kutsa kai zauren da ke ɗaukar ƙasa da wakilan sa ido na Najeriya 350. Mace ɗaya ce za ta haɗa kafaɗa da maza 17 a neman zama magaji ko magajiyar vila. Akwai mata 92 cikin maza 1,000 da ke neman zama dattijai, da kuma wasu mata 288 cikin maza 3,000 da ke neman haɗa shalda a zauren sa ido na ƙasa. A 'yan takara sama da 4,000, mutane 11 ne kacal a cikinsu masu buƙata na musamman. Lallai akwai aiki. A cikin 18 da INEC ta kafe za su yi takarar shugaban ƙasa. Kowanne ya san akwai 'yan gaske, akwai 'yan gangan, akwai kuma 'yan neman suna. Bayanin dainawa zaɓi naku. Bari mu yi ɗauki ɗaiɗai mu caja kowanne a cikinsu ko da abin da za ku tsanta a tare da su.
Idan ka ƙara mulki a gaskiya ba za mu sha.
Da Sunday Adenuga na BP, da Felix Johnson daga jam'iyya mai alaman zuma, da Ebenezer na SDP, da Anyanwu na ZLP, da ɗan sarki Ado Ibrahim daga jam'iyyar YPP, da Kolawole ɗan gidan Abiola na jam'iyya mai makulli, da irin su Charles Nnamdi Osita, da Peter Nanna daga jam'iyyar APGA, ga su Dumebi Dumebi ɗan Kachikwu mai taken Rescue Mission, haɗi da mai shafin jaridar Sahara Reporters Omoyele Sowore na jam'iyya mai yatsun hannu, sai ɗan Lukuti Christopher ɗan jam'iyya mai alamar hannu. Duk alamu da bincike sun nuna 'yan tayi daɗi ne, harkar mafarki kawai ake yi da neman suna. Idan datar ku ta yi ƙasa, ku tsaya ku sayi data a Bilal Sada Subscription kafin mu ci gaba. Subscription ko na data, ko na wuta, ko na tashoshin TV. Bilal Sada Subscription na harkan sayarwa da duba result na jarabawa kowace iri 'yar cikin gida. Ku faɗa shafin www.bilalsadasub.com ku zaɓi na zaɓa ko kuma ku nemi Bilal Sada ta waya a wannan layi. Yawwa, to mu ci gaba da gashi. Tsohon soja Hamza ɗan Almustapha na jam'iyya mai mikiya da tauraro, ɗan shekaru 62 da INEC ta ce yana da WAEC da kwalin NDA, shi ma ya shiga sahun manema shiga bila. A baya ya ma taɓa zama a bilan tare da marigayi Sani Abacha. Takarar ɗan gaske ko na neman a sani, amsar na bakin ku.
Kaza a ƙugu ba jimirin as as yake ba 'yan.
Su Aminu Ala da Dadi Hikima na ta tallan takara a Kano ƙarƙashin littafi. Haka ma muka ji shi a ban sharaɗa da Kahutu Rarara sun ce a Kano sai mai littafi. A ƙasa kuma wake da shinkafa kenan. Ashe kuma jam'iyya mai alamar littafin ɗan shekaru 68 Yusuf Yabagi Sani shi ke takarar magajin Dogo ɗan Daura a 2023. Yana ganin zai iya biya littafinsa a 2023 ko dai ku yarda ya shiga sabon babi ko kuma ya ƙara tilawar karatun baya.
Sun ce da ni tsaro ne ko tsaro baya gabana.
Bola Ahmed Tinubu. INEC ta ce shekarunsa 70 kuma yana da kwalin digirin da ya amso a Chicago daga ƙasar Amurka. Ɗan jam'iyya mai alamar tsintsiya da ke da Buhari a madafan iko. Tinubu ya ce yanzu kam bai da wurin zuwa sai Bila a 2023. Gwaska ne a cikin 'yan takara kuma ɗan gaske. Ko dai tsintsiyar yatsunku su tura shi zuwa Bila ko kuma su share shi ya ci gaba da harkan City Boy.
Mulki yana da daɗi a yaushe zan so a ce in bar shi.
Peter ɗan Obi Jikan Grigori, ɗan shekaru 61 cikin jam'iyyar ma'aikata mai kan jama'a. A dandalin sada zumunta har ma ya ci zaɓe saura rantsuwa idan suka farka. 'Yan data banza na gani ko a gama gari Jikan Grigori zai yi wasoso. A 2023 dai 'yan obedient ko dai su ladabi ko a koya musu ita kafin 12 rana.
A gaskiya ba mu san ka ƙara.
Wasa kuke.
Idan ka ƙara mulki a gaskiya ba za mu sha ba.
Rabi'u Dan Musa na Kwankwaso mai shekaru 66 shi ke rungume da tikitin jam'iyya mai kayan marmari. Jagoran masu jan hali jan aiki yana gani ana ta marmarin su musamman arewacin Najeriya. Yana cikin 'yan takarar da INEC ta ce suna da kaurin kwalayen karatu. A 2023 'yan ƙasa za su fayyace mai suke sha'awa, kayan marmari ko kuma mai ɗauke da kwandon kayan marmarin.
Idan na zo da Tsari suka ƙibe zan gina asusu.
Atiku ɗan Abubakari shi ya fi kowa shekaru cikin manema auren kujeran Baba na Daura. INEC ta ce ya karantu har da kwalin Masters, kuma shi ke riƙe da mariƙin jam'iyya mai alamar lema. Duk da yana da kyan jiki, amma a iya cewa wannan ita ce damben za'en ga Atiku. Don haka, Atiku ba ɗan gaske ba ne kawai. A turancin sabon sarkin Ingila ana cewa it is now or never. Masu zagi da cin mutunci don baka ra'ayinsu ana kiransu da makafin mabiya. Masu duk inda ta faɗi sha ne kuma ana ce da su mabiya interest. Su kuma 'yan sak ana kiransu da 'yan jam'iyya. Su kuwa 'yan mun gani a ƙasa ana kiransu da 'yan baruwanmu. Wanne kuke a ciki? Ra'ayi riga, in ji 'yan magana. Kowa da nashi gwanayen, nima da nawa. Amma Hausa Guy ɗan wake da shinkafa ne. Ga ma kiran wake ɗan wuri, damina uwar albarka.
Muna da abun da za a faɗa a kanmu na gaskiya. Wanda in mutane sun gani ba ne, in ba su gani ba Allah ya gani. Banda kuma cin mutunci, ko wani ya ci mana mutunci. Mu ɗayan tarbiyya. Ku ƙyale su. In ji ba ce wanda Allah ka wa faɗa ba shi faɗa. Allah shi yake mana.
In dai kun ga kama, to babana ne. Saura na ji wani ya ce karere, ni da ku ne.